Shin kuna ganin shugaban Amurka Donald Trump ya cancanta ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel? Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne yake shaida masa cewar ya cancanci ya lashe wannan kyauta, har ma ya miƙa masa wasiƙar da ke nuna shaidar cewar ya zaɓe shi a matsayin wanda ya cancanta ya lashe Nobel yayin ganawarsu da shugaban a fadar White House. Ga dai abin da Netanyahu yake shaida wa Trump a yayin taronsu na cin abincin dare da suka yi a fadar White House.
I want to present to you
Ina son na gabatar maka, ya kai shugaban ƙasa, wasiƙar da na aikewa kwamitin kyautar Nobel. Ka cancanci lashe kyautar kuma ya kamata ka same ta.
And you should get it.
To, bisa dukkan alamu fa shugaban na Amurka ya ji daɗin wannan wasiƙa, domin ga abin da ma yake cewa.
Thank you very much. This I didn't.
Na gode, na gode sosai. Ban san da wannan ba, kai, na gode fa sosai. Musamman ganin cewa kai ka gabatar da tayin.
Very meaningful. Thank you very much, people.
A ɓangare guda kuma, yayin wani taron manema labarai, Netanyahu ya bayyana cewa da shi da shugaban Amurka da kuma wasu ƙasashen duniya suna aiki tuƙuru domin ganin cewa an kwashe Falasɗinawan da ke Gaza, domin ganin an sauya masu matsuguni zuwa wasu ƙasashe makota. Menene ra'ayinku game da baiwa shugaban na Amurka Donald Trump kyautar Nobel ta zaman lafiya? Shin kuna ganin ya cancanta? Mu haɗu a comment section.